Al'ummar garin Kairu da sauran wasu garuruwa fiye da 10 na yankin ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara na can cikin halin ƙaƙa-ni-kayi sakamakon hare-haren 'yan bindiga da suka addabe su, al'amarin da ya hana manoma girbe kayan amfanin gona. Bayan sace mutum fiye da 50 don neman kuɗin fansa daga garuruwan, kuma ala tilas mafi yawan jama'ar yankin sun yi gudun hijira zuwa wasu wurare. Wannan na aukuwa ne duk da alƙawarin da gwamnatin jihar ta Zamfara ta yi na samar da matakan tsaro a yankin. An kwashe kimanin shekaru 10 ana fama da wannan matsala. Wani mutum a yankin da baya so a faɗi sunansa ya bayyana wa BBC cewa akwai garuruwa kamar 10 da har yanzu ba su isa su je gona.
Matsalar tana addaban mu ne mu especially garin Kairu da Kyaram da Takalahiya da Gauɗe da Ruwan Kura da Wawan Iccin, ɗaruruwa sun kai kamar 10 abin da ke addaban mu. Ba mu da halin mu je gona, dawa ta nina, shinkafa ta isa yanka. Jiya ma Asabar da hantsi sun ɗauki yan yara suna can hannunsu bayan sun tare mutane sun ɗauka mana mutum 36 kusan wata ɗaya yau ana magana. Mun kai kuɗi sun ce sai an kawo Honda, mun kai Honda sun ce na yara ne sai an kawo na oga. A garin Kairu muna da mutum 13 da Takalafiya da Gauɗi da Wawan Icce muna da mutum 46.
Manomin ya ce wannan yanayi na sanya su asarar miliyoyin kuɗaɗe saboda rashin iya zuwa girbi, ga kuma barazanar faɗawa cikin yunwa.
Hasara kan tahi miliyoyi, saboda ni kan yanka na nake magana da kai, shekara fiye da 10 ko ta lalace zan yi buhu 100, amma yanzu ban iya nomawa saboda matsalar tsaro. Kaga muna noman rake wadda a shekara ba mu noma ba mu noma rake ta miliyan 20 zuwa 30. Muna noma buhun masara fiye da 10,000 babu. Dawa ita muka hi noma babu. Yanzu nan ma banan da muka samu na ganin kamar an dace abubuwan sun kai an hana mu ɗiba, yanzu haka kawai mun tarwatse.
Ya roƙi jami'an tsaro su taimake su saboda mutanensu sun warwatse. Sauƙin da ake ganin kamar za a samu har yanzu ya gagara a cewarsa.
Muna neman tallafin hukuma dan Allah a taimaka mana jami'an tsaro su raka mu ko ɗiba amfanin gonar mu yi mu samu abin da za mu ci da iyali.
Ya ci gaba da cewa ko a kwanaki sai da aka kashe mutum 10, sannan duk bayanan gwamnati na samun sauƙi har yanzu ya gagara. Wannan lamarin dai ya haddasa wa jama'ar garuruwan asara mai ɗimbin yawa da tilastawa mutanen garuruwan da abin ya shafa tserewa zuwa wasu wuraren.
Mutanenmu sun watse ana gudun hijira a garin Maga na jihar Kebbi, garin Zuru na jihar Kebbi da garin Riba da Tadurga, duk mutanenmu sun warwatse daga nan suke zuwa su yi noma, ana ganin kamar za a samu sa'ida amma abin yanzu ya gagara. Mun koka ma hukumomi mu tainan mu je nan a ce za a ɗau mataki. Ranakun da ma aka kawo hari masallaci aka kashe mana mutum 18 aka ɗau wasu da ya da mataimakin gwamna da yake ɗan lokal government ɗinmu na ya zo ya mana alƙawarin za a kawo mana tallafi na jami'an tsaro garin, amma ba a yi ba.
Wannan yanayi da ake ciki a Zamfara na ci gaba da zamewa manoma wani ƙarfen ƙafa. Sai dai Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin watsa labarai, ya ce gwamnatin jihar na sane da wannan matsalar kuma tana iya ƙoƙarinta wajen shawo kanta.
Ta jajanta ma mutanen waɗannan ƙauyuka ƙwarai da gaske, kuma ta mata da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Mani Malam Mummuni Masamar Mudi ya je Kairu inda aka kai wancan hari masallacin Juma'a, kuma aka alkawanta za a kai masu jami'an tsaro. Gaskiya wannan alkawari yana nan ba canzawa yayi ba, kuma ana nan ana ƙoƙarin ɗaukar mataki. Ba wai ita ƙaramar hukumar mulkin ta Bukkuyum ba, a dukkanin ƙananan hukumomin na jihar Zamfara ana iya kai domin ganin cewa an daƙile wannan al'amari da ya daɗe yana ci ma jama'a tuwo a ƙwarya na ainihin wannan matsala ta 'yan ta'adda.
Ko a makonni 2 da suka gabata sai da aka samu rahotanni da ke cewa wasu da ake ganin 'yan bindiga ne sun cinnawa gonakin manoma da dama wuta tare da yin garkuwa da mutane da dama a wasu ƙauyukan na jihar Zamfara. Mazauna yankunan da ke iyaka da jihar Kebbi sun ce 'yan bindigar sun sa sun tafka gagarumar asarar amfanin gonar da suka noma da ya haɗa da masara da auduga da wake da sauransu.
Ko a kwanan nan wasu mahara masu ɗauke da muggan makamai sun yi irin haka a Birnin Gwarin jihar Kaduna, inda suka ƙona amfanin gonar da ba a kai ga girbewa ba da aka ƙiyasta cewa kuɗinsa ya kai na miliyoyin naira. Duk da dai iƙirarin hukumomi na yaƙar 'yan bindiga a yankin arewa maso yammaci, kusan a kullum sai an kai hari, musamman a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa. Ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gonar da manoma suka shuka. To a nan sai mu ce Allah ya kyauta.